Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
A'a fa yaya kan maje na. Bikin nan dai gidan mata na je, kuma ka san yini na je. Dinan nan ma da na ce zan je inda ta jawo na haƙura. Ba inda ni ba inda na je inda ya haɗa da namiji. Kar ka ɗauko wannan magana sai kowa ya ta mun faɗa, ta ga mun faɗa kai ma ka zo ka sa ni a gaba sai ka ce na aikata wani laifi.
Waye kowa ni ko inna da ta yi miki faɗa ni kowa? Ina son san waye ko wanda yake faɗi. Da ni kike yi? Kin raina ni ko? Shi yasa kike cewa kowa ya miki faɗa? Wace ce ke da ba za a yi miki faɗa ba in kika yi ba daidai ba? Idan kin ce ba dan wasu dan ki burge maza kike zuwa ki ba, idan me yasa zaki burge mace yar uwarki? For what reason zaki burge ta? Shikenan kawai kun ɗauki wani layin hauka da shirme, kawai sai ki ajiye yarki a gida saboda biki. Ku ajiye ƴaƴanku kawai ku kama fita kawai ku tafi biki saboda kawai babu yadda za a yi da ku. Ko in za ki fita kawai kasuwa sai ki dropping yaro? Dole ne sai kin tafi kasuwa ko kin tafi wannan, in kina da buƙata abu ki bar shi mana sai har in rana ya sanyi ki tafi da shi. Sai ki riga ajiye yaro kina zaluntar sa. Dududu yaron nan bai wuce wata 6 ko 4 ba. 4 to 5 months yaron nan yake baby, a bar shi baya jin dumin jikin mahaifiyarsa, kawai ki ɗebi jiki ki tafi biki saboda kawai ke ga ki ƙirjin biki. To bari in faɗa miki, ni wannan abubuwan you should stop it. Kuma kada ki ƙara, ina wani ɗinki, kada ki ƙara ina miki faɗa ki dawo ki ce za ki yi min faɗa. At least ban buƙaci komai a gurin ki ba a rayuwa, ki girmama ni wani abu ne. Ba zai yiwu ki riga disrespecting ina magana kina dawo min da shi ba. Ko babu komai, I'm older than you, na girme ki. Ko ba zaman aure zai haɗa mu ba, ni na isa in kin ganni a hanya ki durƙusa ki gaishe ni. Kar ki ƙara, kar ki ƙara in ina magana da ke ki shiru ki saurare ni in kin yi kuskure. Gaskiya nake faɗa miki. Hakurum kawai sai ki riga tafiya ki bar yaro, shi bai da haƙƙi. Kuma da an faɗa miki an ce gyara, shikenan sai zama tashin hankali an miki ba daidai ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Wai ka faɗa wa mutum gaskiya shikenan kuma sai ya canza ya zama abin gaba ko rigima. To na faɗa miki dai, it's your own business, ɗa dai ɗanki ne. Idan kin ga dama ki kula shi, in kin ga dama ki bar shi daga nan ki tafi Lagos ma ki ƙyale shi. Ai ɗanki ne.
Ni ba yadda za in dinga yawo fa da ɗa, in dinga goyo, ba yadda za in dinga yawo da yaro. Ni na a to wai ma an fi ni ma son yaron nan ne, kawai sai in dinga yawo da yaro, ba zan dinga yawo da shi.
I'm only mu iyayensa ne, shi yasa nake jin babu daɗi in kin yi wani abin. Ba cewa ni dama ba kya son shi ba. Za ki ɗauko min maganar ki waye kina son ɗanki, ba wanda ya fi ki son ɗanki, ba wanda ya ce kin fi son shi, amma kuma ba zai yi ki ganganci ko ki hauka akan ɗan kuma a ƙyale ki ba. Ha? Kullum kuma kawai shikenan ni ban da aiki shikenan kuma sai magana na maganganu tun ana yi ni biyu ni biyu da ke gashi mahaifiyata ta fara shiga ciki. Me aka san me zai haifar?
Kuma sai ka zo ka ci mun faɗa bayan an gama mun wani faɗan, to da wani faɗan.
To Allah ya baki haƙuri in faɗa ne miki.
Ni wannan faɗan ya ishi.
Shin nace Allah ya baki haƙuri tunda faɗa ne miki. Ke ai baki son faɗa. Tunda yanzu ke kin girma kowa ba wanda ya isa. Kin girme ni, ki yi haƙuri ne miki faɗa. Ɗa ne ai ɗanki ne. In kin ga dama ki bar shi ki tafi Lagos ki ƙyale shi a Kano. It's none of my business. Kawai daidai ne in kana rayuwa da mutum ka faɗa mishi in ya kuskure gyarawa ne. That doesn't mean ƙiyayya kake masa. Me yaro yayi? Ki riga barin sa, ku riga barin ƴaƴanku a gida ku fita biki wai saboda wai kada ya ɓata muku ado. Kwalliyar banza da wofi.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai Haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Masoyi. Ina wannan ɗin? Ina kuɗin kayan miya in bata da ka karɓo mana?
Okay.
Kai?
Me?
Masoyi. 1000?
To nawa zan bayar?
Ka san dai komai ya tashi ko? Yanda man fetur yake karuwa ne ko me yake faruwa? Komai na rayuwa ka san ya tashi?
Har tumatir da attarugu ya tashi. Shi ma wannan ake kenan, exporting ɗinsa ake. A to kina magana
Amma mai ake zuba a motan da ake ɗauko shi ko daga gona.
Ok, kuma gaskiya ne. Eh to amma dai tunda shi ba exporting ɗinsa ake ba, me zai sa shi ya tsada?
Ya dai tsada, 1000 ta yi kaɗan.
Wai tumatir da attarugu da albasa shine 1000 tai kaɗan a siye shi, masoyiya?
Masoyi.
Eh.
Dan Allah ka karɓo mana kayan.
I hope dai baki fara kwanta kwanta ba ko?
Me kwanta kwanta?
Kwanta kwanta shine ki fara ko kin fara adashi ne da kuɗin cefanen gidan nan? To in ba ce wani ba, abin naira 1000 ki ce mun tumatir da attarugun 1000 ki ce ba zai isa miya ba.
Na yarda da kai, dan Allah. Dan Allah ka karɓo mana kayan miya.
Au dan na ce 1000 ba zai isa ba shine zaki ake nan fara siyo miki kayan miya?
A'a, ba.
Ina Sadiyatu da zaki ce mun jin siyo miki kayan miya?
Na ba ta riƙon beli fa, ya za a yi kuma dan Allah.
To ke kuma fa?
Zan fita in siyo kayan miya ne yanzu da kaina.
Allah.
A ga matanka ta tafi siyan kayan miya, ya haƙuri.
An ba ga mata ba ya ga miji ya tafi siyan kayan miya.
Ya soyayya ce ai.
Allah.
Yawa.
To shi kenan.
Gashi.
Yanzu zan je siya miki kayan miya.
Dan Allah.
Masoyiya, da girma na da gemu da gemi gemi haka zan tafi in ce a bani kayan miya.
Ya haƙuri.
Ba a no ba damu. Ba zan je in siyo ya ake.
Banda.
Kar fa ki fara lissafa min wani banda banda waye. Kawai a tumatir, atarhu, tattasai, albasa da atarhu.
Bana son tattasai a ciki.
Me yasa?
Kawai bana son taste ɗin shi a cikin miyana, baya wuce da attarugu da tumatir da albasa kawai nake buƙata.
Su zan siyo miki.
Eh.
Bari in je. Zan Thank you.
You are such a dog.
Thank you, thank you. Bari in je in siyo. Kin dai convincing ɗina, zan je in siyo, kawai mu bar shi, amma ba wani dala sai na dawo.
Thank you. Bye. Za ka je ka siyo kayan miyan 1000, za ka zo ka mun bayani a cikin gida. Wai 1000.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yawwa, Adam A. Zango, da Allah kayan miyan ne gaba ɗaya na 1000. Wannan na 1000 ba ce ka sa.
Wallahi 1000 ke.
1000.
Ai abubuwan ne ka san duk sun canja. Ga kayan ya kare, ga kuma wannan man da aka kara lokaci guda duk ya biya shafi wannan kayan namu. Komai ya riga ya ta'azzara. Abin sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan man a ɗauko, ga kuɗin mai ya ƙaru, ga kayan. Yanzu wannan man da kuɗin ana biyan ninki ɗaya, ninki biyu ya koma. Saboda
Ni na ɗauka sau take ta rage min kuɗin cefane, ashe ta fi ni gaskiya.
Ka san yanayin nan kuma da wannan yanayin man da aka ƙara na tsadar fetur ɗin nan, kuma ga kayan yana yanayi. Yanzu ba lokacin sa ba ne.
Kuma in aka ce an samu wannan karaman tsadan man nan da aka wannan kuɗin man da suka karu ya shafi komai.
A haku ya shafa.
Har mu ya shafa, mai kawowa da yanda za a siyo shi a gona a kawo, sannan a zo nan za ga al'amuran wallahi ya labai.
Allah. Yanzu wannan 1,000.
Ne 1,000 ai abin dan ma kai ne, saboda kaga kai kwastoma na ne ko da yaushe nan da gurin zuwanka. Wani abun to shikenan, nagode.
To ƙarin da 1,000. Ha, ashe ta fi ni gaskiya take cewa kayan yi tsada.
Eh, a kayan yayi tsada sosai.
Ni ina ta cewa ko za ta yi mun, za ta ɗan rage mun kuɗin cewa ta shiga daji.
Ina ba haka ba ne. A dan gaire dai abin ne yanzu ya zama sai haƙuri, ai kayan ne ya canja sosai da sosai.
Ta lillahi alamin.
Ina ga tsadan man nan ta komai ya biya shiga ko ina, ga kayan babu yanzu ba lokacin sa ba ne.
To,
Ai sai dai haƙuri.
mu ma an zare mana subsidy kenan.
A mu ma an zare, ai wannan lamari nake gaya ma sai dai addu'a.
A'a, za ka sa ya ɗau.
Eh, to gashi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sai kayan miya sai ka ci wani guri aka tura shi. Anya ba kira shi zan aura ba.
Salamu alaikum.
A'a, ka daɗe na ka tsaya.
Wallahi mun ɗan tsaya da Ibrahim maƙocin nan na.
Ba da mota kafa ka je ba da mota.
A da kafa na ce.
Wow.
Na ɗan tsaya muna ɗan magana da maƙocinmu Ibrahim ɗin nan.
Na yi mamaki ina ka tsaya.
Eh, wallahi wai damuna za a fara, ya kamata ɗan number 2 ɗin nan. Culvert na wannan a mu ɗan sa a kwashe shi.
Wannan na ta shuka za ka yi.
Shuka ko
Na tura kana magana damuna.
Allah.
Eh.
To ai kin san ma zan yi noma Zariya zan je.
Kai, kai jama'a. Yanzu dai masoyi dan Allah, dan annabi sai da na ce maka fa ban da tattasai.
To ai wannan hannunka mai sanda kike yi. Kin samu ma kin aikan na je na siyo miki, kuma yanzu shine zaki bage da na miki kuskure. Da na je gurin sa ni cewa ne ya ban kayan miya, ni ban tsaya lissafa masa tumatir, attarugu, tattasai da waye kaza, amma fahimci aika sai da kika koro min jawabin nan na je siya miki kayan miya.
To wai to baka san bambancin tattasai da attarugu ba, girman attarugu ya kai wannan?
Na garin mu ya kai girman wannan.
Wane gari?
Zaria.
Ya kamata in ka ce Zaria nan dinga yin shiru don ko me ma za a iya samu a Zaria.
Wallahi kin san me ya faru? Masoyiya. Sai da na je wajen mutumin nan na ce ya bani kayan miya, sai ya miƙo min wannan. Da na jinjina sai na ce masa kai ba na 200 na ce maka ba, na 1,000 fa na ce. Sai ce ai Alhaji ai wannan ma saboda na san maƙocina ne kana yawan gifta ta nan shi yasa na kyautata ma. Na ce yanzu kana nufin wannan 1,000 ne? Ya ce eh. Ni ce to wallahi ni da zan tafi da na fita daga gidan nan kin san me na riga yi? Sai in leƙa nan kalli almajiri in leƙa wai kar in je in ɗauko kwando. In ta sha wahala in kinkimo shi ba da mota zan fita ba. Ni na yi niyyar in ɗauko almajiri in tafi ne in ce to kinkimo kwando. Kawai sai na ga wani abu a 'yan leda. Wai yanzu wannan ne 1,000. Har lalacewa kuɗin Najeriya ya kai a ce naira 1,000 ka ɗauko kayan miya yadda ka san kayan da naira 100. Ya ka san.
Sanda na gaya maka ai baka yarda da ni ba, yanzu ai ka yarda ko?
A na yadda.
To ya kamata a dinga ƙara mana kuɗin cefane. 1,000 nan kuka zauna a kanta kamar wata formula ke constant ke ba ta taɓa canza an za a shekara 5.
Eh.
Ba kwa taɓa canja, to a dan dinga ƙara mana. Dinga ƙara
A ai yanzu abin da na fahimta mu ma we are at fault.
Gaskiya.
Yawanci mafi akasarin magidanta ba ma duba yanayi yana canzawa. Abin da muka saba bayarwa muna ganin kullum shi zai yi. Ba ma duba abin da in ka ba da 1,000 kuɗin cefane ko 500 a 2022, to ya kamata 2023 ka bincika ka ƙara saboda watakila kayan ya daɗa hawa.
Ka ƙara.
Duk da haka yanzu abin da za ya karki damu menene a ciki? Yanzu ki rubuto proposal sai a duba a gani.
Sai ma na rubuta.
Eh, sai a ga nawa za a ƙara miki kuɗin cefane.
Ba da sai yanzu wannan ne muka ina mana miyan nan ko? Bai in fa muka zuba maka ni da Sadiya sai dai mai mani.
Allah.
Allah ba ya isa. Ka san Sadiya shan miya ne da ita, amma ina mata uzuri ita ma daga Zaria take.
To wannan in kuka yi kuma baki kuma ya za a yi?
Eh, sai dai kai maybe ka haƙura.
A ku haƙura dai.
A'a, mu ai za mu ci abinci. Kai ne dai za ka haƙura yanzu wannan dai baki ai ranar ba kai ba abinci dai ka ci a waje.
Allah.
Sosai ma.
To kar ki soma haka wallahi kai kika ɗauki abinci na kika ban za mu kwaso shi.
Eh, ba zan soma ba. Ka dinga dai kawo kuɗin kayan miya.
A za a ƙara wallahi. I understand it. Na fahimta. Kuna ƙoƙari Allah ya saka muku da alkhairi mata, mata mutanen mu. Ah.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zama na aure, zama na aure, zama na aure. Zama na aure.
Ah.
Masoyi.
Ya aka yi?
Wallahi kalau an hito.
Wallahi na fito. Ya aka yi? Ya gari?
Kalau kalau ya gari.
Alhamdulillah, kin fito kina ta danna waya kenan, Hajjaju.
A'a, neman kuma sun fara ka zo.
Manya manya. Ah, yanzu fa ke hajiya ce.
Ba na son irin magana.
Hajjaju, miliyan fa ake kira, miliyan a irga ɗaya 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 har 42. A yanzu ni girmama ki nake, Hajjaju. Ranke shi daɗe. Ranke shi daɗe. Wallahi ba wani neman rigima wallahi. Ina ta son mu yi magana kafin in fita wallahi. Na yi ta jira kuma baki fito ba, na yi tunanin zan kai mota ta kawo shi nan a wanke min. Masoyiya.
Na'am.
A gidana da nake gina na Old GRA nan. To nake ta shawarwari tun jiya da daddare akan me zai hana na ranci miliyan 5 a cikin kuɗin nan naki, tun da finishing dama nake yi, an finishing ɗinsa na gama, sai mu ga in kayana suka zo na ɗan yi sales, sai in dawo miki da miliyan ɗin ki 5.
A kan gaba kai magana, ka san na san ma magana tunda na san dama abin da sai da kai kenan.
Allah.
Wallahi to kuma ma ban da abin kaya. Yanzu ka ga musu saboda aka cire kuɗin da kuɗin mu ne mu biyu.
A to kuɗin ki ne.
A'a, kuɗin mu ne.
A'a, kuɗi na kuɗin mu ne.
To ai ni ma taka ce.
Eh, a'a, ke ɗin ta wuce, amma kuɗin mu kuɗi na kuɗin mu ne, kuɗin ki kuɗin ki ne.
A kuɗin mu ne.
A haka addini ya ce, ba inda addini ya ce in doki kuɗin kin kashe in ba daidai ki ba. Ajiya kika ban. Yanzu wannan aro da zaki ban ma ai taimaka min kika yi. And I appreciate it.
Ba taimako ba ne kawai.
A'a, to me yasa?
Alkhairi duk gidanmu ne ai, ba tare da mu zauna a gida.
To yanzu dai an mun izini.
An maka.
Allah ranki shi daɗe. Muna godiya fa da wannan izinin. Muna godiya sosai.
Ka daina min irin haka.
Hajjaju. Godiya dubu.
Ka daina min irin.
Bari to abin da za a yi, zan je yanzu in ba da mota wanki, in suka karasa sai yanzu in shirya in fita.
To shi kenan. Sai ka dawo.
Sai na dawo. Eh, sai na dawo. Eh, sai in zo in fita.
A lafiya.
Yawwa.
Zama na aure, zama na aure, zama na aure.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana.
Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Hai, malam, godiya muke. Godiya muke. Ka ƙoƙari. An saka aiki.
Ba komai.
Wannan aikin lada da kake sai dai a ce Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, amin amin. Ai yi wa kai ne duk abin da.
Ita da jin daɗin kuɗi kai da wahala.
To ai ba komai tunda a matsayin uba nake yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ina kuma mota na gan ka fito da mashin.
Haba malam. Yanzu wannan zahamar da aka shiga ta tsadan man nan saboda Allah lita 500 da ƴan kai. Ya za a yi abu ya yi? Ajiye mota na yi. Na ɗauki ɗan mashin ɗin nan. Ko yaya ka ga na zuba lita 4. So zan daɗe ina garan ba kwana da kwana.
Gaskiya gali ka rage son kuɗi. Me wani mai dan lita ya koma 500 kuma to ba sai a yi manajin wasu abubuwan da ya fito da motar ba.
A'a babu. Ya za ka je ka ɗebo kuɗinka a kasuwa kuma ka zo ka dinga jibga mota. Ai wannan sai dai manya yanzu.
Gaskiya kuma wannan wato ka ban satan ansa.
Allah ko.
Allah ka ban satan ansa.
To shi yasa na ɗauko shi, na kaɗe shi aka ɗan masa sabis.
Ha.
Nake ɗan gurgurawa ko yaya dai kaga in zo nan gurin.
To ko ni ma dai wannan ɗin zan nema amma dai bai shan mai ko?
A'a ba shan mai, in ka ɗan cika shi shikenan zaka daɗe.
Allah.
Amma mota ka zundumi mai da yawa yanzu kana shan lita 10 ba a rana ɗaya zukewa za ta yi.
Wallahi. Wallahi gali me lita 10 galan biyu kenan.
Shi ne ai.
Galan biyu kenan.
Yanzu ina ganin abin da ya rage miliyan 12 za su cika mata.
Eh dama saura miliyan 12 aka ce.
Dama tun da sun nemi maganar takardu na fili da komai yauwa certificate a yauwa to alhamdulillah.
Eh certificate ba. Ka faɗa min kwanaki.
Ina ganin zuwa gobe ko jibi za su saka balance ɗin.
Eh to shikenan Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin.
Ka yi ƙoƙari sosai. Wallahi ka yi ƙoƙari sosai.
Allah ya sa mu dace.
Wallahi kuma dama ni ma akwai wani abin da nake son na zo mu tattauna.
Eh.
Okay, ragowar 12 million ɗin ko?
Da yes ƙwarai kuwa.
Eh ka ce min dama idan aka kai certificate ɗin za su ba da ragowar.
Yes ƙwarai.
To gaskiya ne to Allah ya amfana.
Amin amin.
Allah ya amfana muna godiya da kyau da kyau.
Amin amin wannan ba na
To sai ni ma dama akwai wata magana da nake son mu yi, to ina ganin an zo daidai gaɓar da ya kamata a ce mun tattauna maganar nan da kai. Shi yasa na ce mu baro ciki na biyo ka waje mu zo mu ƙarasa magana.
Ina saurara.
Gali wato ina cikin wani hali wallahi mawuyacin hali cikin kwana biyun nan. Wato akwai inda na yi alkawari ba zan ɓoye maka komai ba. Ba zan ɓoye maka komai ba gali. Maganar gaskiya akwai wani maganar aure da nake yi, akwai wani maganar aure da nake yi kuma maganar ta tabbata. Domin an riga an bani yarinyar nan yanzu abin da ya rage an ma saka ranar ɗaurin aure. To amma ka san menene yake ɗaga min hankali? Wato gali na rasa ta inda zan fito na sanar da Humaira wannan abin da halin da nake ciki na maganar ƙarin auren nan. Kuma duk sanda na baro na tafi gida da niyyar Zan faɗa mata wannan magana. To wallahi Gali, ji nake gabana yana faɗuwa bakwai bakwai, goma goma, ɗari ɗari. Da na shigo gidan na kalli fuskar ta, sai in ji gaba ɗaya maganan ba zan iya yin sa ba, na riga na tsinke gaba ɗaya, sai in ji na gagara faɗa mata wannan magana. Kuma kwanakin daɗa tahowa suke.
Gaskiya ne. To amma in tambaye ka.
Ina jin ka.
Ka karɓi kuɗinta ne?
A'a, amma dai dama kuɗin suna account ɗina ai, kamar yadda ta ba da umarnin a saka. Kawai dai abin da na sani, jiya na tambaye ta ina da buƙata aron kuɗi naira miliyan 10 ko 9 haka da zan samu na ƙarasa gidana da nake gina wadda za ta koma ciki. To ka ji maganan iya abin kenan, ban ma kai ga na ɗauki kuɗin ba.
To gaskiya, to abin da nake so da kai a shawarce, ka bari a kawo balance ɗin kuɗin nan.
Amma dai na tambaye ta, ta ce in ɗauka.
Ka haɗa da wa'yancan ka tattara ka danƙa mata kuɗinta su zama suna hannunta tukunna. Sannan sai ka gaya mata. Saboda ka san mafi akasarin mata idan mijinsu ya ce zai ƙara aure, to fa babu abin da suke lalube illa hanyar da za su yi masa gori ko su yi masa fito na fito.
Gaskiya ne.
Don haka idan da wani abu a naka a hannunka, za ta yi dogaro da cewar ka ɗauki dukiyarta ka je ma wai za ka yi mata kishiya.
Gaskiya ne.
Duk inda ta je ta zauna, abin da za ta yi ta faɗa kenan da abin da aka yi da wanda ba a yi ba. Don haka kaga ina ganin hakan shine mafita.
Gaskiya. To shikenan, hakan ma shawara ne mai kyau kuma zan ɗauka zan yi amfani da shi.
Alhamdulillah.
To amma kuma roƙo ko zan ce alfarma na ƙarshe da nake da buƙata a gurinka. Ina son ka taimaka min Gali. Ka taimaka min. Duk lokacin da na shirya zan faɗa mata maganan nan, ina son na gayyace ka mu je tare. Wala Allah idan ta ga fuskar ka ba za ta yi hauka da yawa ba. Tunda ta san wanta ne kai, akwai da za ka yi ka wannan ɗinta. Domin maganar gaskiya, kwana biyun nan ina kwana ne da fargaba da tashin hankali. Duk sanda na tuna akwai abin da zan zo in sanar mata, to ji nake yadda ka san na fita da gudu haka nake ji. Ba zan ji zuciya na ya samu sauƙi ba har sai na sanar da ita na ga wani irin reaction za ta yi da wani irin rigima za a yi tukun. To kaga cikin kwanciyar hankali sai a yi abin.
Ai kai Suleiman kenan. To kuma in ina haka ran da na mutu kuma fa wa za ka nemo?
Duk da haka dai kaga zafin kishin watakila ka iya rage mata shi, tunda akwai wa akwai ɗan kwarjini da tsoro.
Bai kamata in je in shiga wannan al'amarin ba. Saboda ko da yaushe idan ni ne zan je in dinga yin solving ɗin problem ɗinka, to gaskiya akwai matsala. Ran da Allah ya sa ko bana gari ko kuma na faɗi na mutu, to kaga kenan za ta samu dama ta yi maka duk abin da take so ta yi. Don haka ina mai shawartar ka da ka je kai solving ɗin problem.
To kai ma ka ci wani abu Gali. To bari mu yi fatan Allah dai ya sa ya zo da sauƙi.
Amin amin, insha Allah ma ba matsala.
Dan ka san Humaira da kishi, Humaira da kishiya. Wallahi al'azimu ni dai kawai dai ina roƙon Allah in zai kawo min masifa ya kawo min shi cikin sauƙi.
Ba zai ma kawo maka ba.
A'a, ya kawo min cikin sauƙi, masifa kam sai an yi shi Gali.
Zama na aure, zama na aure, zama na aure.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo number 2 gidan sarkin aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na 4, a nan muke insha Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki.
ya taɓa ƙwaƙwalwa Zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha a warke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Waɗanda aka yi sihiri ko kuma sammu.
Muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road daidai gadar Dangi SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Sannan kama alƙawarin da na ɗauka a baya, zan zo cikin garin Nijar in ba da magani da kaina insha Allahu lokaci yayi. Bayan sallar layya da sati 2 da izinin Allah muna cikin garin Maradi muna ba da magani kan tsari na addinin Musulunci.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.